Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Da Wata a Ƙasa na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif TV channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Hafiz ɗin na ƙoƙarin yin magana, Momi ta ce ni ma yanzu maganar da muke da shi kenan, domin abin ya bani mamaki sosai. Sai ka ce wani mara iyaye da na gaba da shi zai yanke irin wannan hukuncin. Ai ko me Ummi ta yi mishi bai kamata ya ɗauki doka a hannun shi ba. Idan ya maida mu masu mahimmanci a gari sai ya zo ya faɗa mana abin da ya haɗa su har aka yi haka. Rai a ɓace Profesa ya ce yanzu nan Malam Yusuf mahaifin yarinyar ya kira waya ta yake shaida mu abin da ke faruwa. Shin me yasa tun shigowa ta baki faɗa min ba? Ya faɗa yana tsare ta da ido cikin sigar tuhuma. Ta ce dama ina jira ka ci abinci ka samu nutsuwa sai in faɗa maka abin da ke faruwa. Ya kalla Hafiz da kansa yake ƙasa ya ce me ya haɗa ka da matar ka sake ta? Ashe dama za ka kasance ɗaya daga cikin mazajen da suke da ɗabi'ar sakin matayensu ba tare da ƙwaƙƙwaran dalili ba? Hafiz shiru ya yi ya kasa cewa komai. Ba wai don ba shi da abin faɗa ba. Profesa ya ce shi ya sa mana tun ɗazu nake ganin rashin kuzari a tare da kai da damuwa. Duk ta bayyana a tare da kai. Ai dama dole ka fuskanci haka. Ina so yanzu yanzu ka ɗauki aniyar mayar da yarinyar nan ɗakinta don ba za ka mayar da ni ƙaramin mutum ba. Kansa ya ɗago yana ɗan katse ku, yana ɗan goge gumin goshinsa. Cikin shaƙaƙƙiyar murya ce Dadi, ba na jin zan iya zama da yarinyar nan, ka gafarce ni idan magana ta ta ɓata maka rai. Ummi idan ta samu miji ta yi aure ba zan ci gaba da zama da ita ba. Profesa ya riƙe ƙugu yana kallon sa ya ce ko za ka iya faɗa min abin da ta maka wanda har kake wannan ikirarin? Kada ka manta yarinyar nan fa 'yar uwarka ce, me yasa za ka sake ta auren ku dududu wata 4 da kwanaki? Shiru ya kasa cewa komai. Profesa ya shiga gyaɗa kansa yana kallon Hafiz ɗin. Ya ce kai nake saurare. A hankali ya miƙe yana ɗan kallon Momi ya ce Dadi, Momi ta san komai, na yi mata bayani za ta faɗa maka. Yana gama faɗar maganar sai ya kama hanyar fita daga ɗakin. Profesa da Momi suka bi shi da kallo yayin da yake wata irin tafiya kamar ɗan ƙwaya. Bayan fitar Hafiz ɗin, Profesa ya kalli Momi da ke zaune ta yi tagumi. Lalle Hafiz ya bar ta da masifa kenan tunda ya iya haɗa ta da Profesa. Ya ce duk ke ce kika kulla wannan auren, to kamar yadda Hafiz ɗin ya faɗa cewar na tambaye ki, kin san komai a matsayina na mahaifinsa. Ina so in san abin da ke faruwa. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce ni babu abin da na sani dangane da al'amarin. Haba, kamar ka cewa ya Hafiz, zaman da muka yi da shi a nan turke shi ne na tambaye shi dalilin da ya sanya ya saki Ummi. Ya ƙi min gamsasshiyar magana sai kwane-kwane yake ya kasa faɗan magana ɗaya. Profesa ya jim yana nazarin maganar a cikin ranshi. Ya kalle ta nutse ya ce ba na son ki bakin jini a cikin al'amarin nan. Nan tun farko ni kika nemi shawara ta kan wannan haɗin auren da zan ce miki kada ki yi. Abin da ya sanya kika ga na haɗa aurensa da Asiya saboda ina da tabbacin yana son ta. Shi yasa na zaɓa masa ita a matsayin matarsa. Sai kuma daga baya kuka haɗe min kai ke da shi kuka zo min da wannan maganar. Ni yanzu shawarar da zan baki shine ki yi ƙoƙarin sasanta tsakaninsu ko kya samu jituwa tsakaninki da 'yar uwarki. Momi zuciyar ta sake karyewa ta ce insha Allah zan iya bakin ƙoƙarina kan matsalar. Idan kuma ya ƙi ya mayar da ita sai mu taru mu yi haƙuri mu yafi junanmu. Dama Allah ya ƙaddara zaman aurensu ba zai yi tsayi ba. Profesa ya ce amin, ya wuce toilet domin watsa ruwa. Hafiz kan ko da ya sauko ƙasa kai tsaye benensa ya nufa, dama akwai kayansa kamar ya sani bai kwashe su ba. Ganin yadda ya sauko cikin wani irin yanayi ya sa Asiya da Farhana suka bi shi da kallo. Asiya jikinta ya yi sanyi sosai ganin yana wata irin tafiya kamar zai faɗi. Ɗorewa kawai ce ta ci gaba da kallonsa yana hawa benen. Tabbas yana cikin damuwa, da duk ga yanayinsa nan ya nuna. Kwanciya ya lamo a kan gadonsa yana tunana ta kalmar inna lillahi a cikin ransa. Cikin ikon Allah ya samu sassauci a zuciyarsa, a take dinga jin wani kuzari da ƙarfin gwiwar tunkarar mahaifinsa da maganar. A duk ranar da maganar ta fasu to ya shirya tsaf zai faɗa masa dukkanin abin da ya faru da shi.
Kamar yadda ya faɗa wa mominsa, fatansa Allah ya sa ya fahimce shi kamar yadda momi ɗin ta fahimce shi. A ranar duka gidan kwana suka yi cikin rashin daɗi, musamman momi da Hafiz da Asiya. Baccinsu bai yi wani tsayi sosai ba. Da safe ya sauko cikin wando tirikwata da riga t-shirt mai ƙaramin hannu. Momi da Profesa suka bi shi da kallon mamaki, dan gaba ɗaya ba su yi tsammanin a gidan ya kwana ba. Wurin cin abincin ya nufa, ya ja kujera ya zauna, fuskarsa da sassauci ba kamar jiya ba. Ya so mu gaishe da iyayen nashi. Profesa ya ce, dama a nan ka kwana? Shafa sajensa ya ce, i Daddy, tsoron kwana nake a wannan gidan ni kaɗai. Profesa ya harare shi ya ce, ka ji ƙarya, mutumin da ke ratso tsakiyar dare ya dawo daga yawonsa me zai ba shi tsoro kuma? Murmushi ya ce, Daddy, yaushe rabon da na je yawon dare, ni yanzu Allah ya shirye ni. Profesa ya shiga jijjiga kansa yana tsikarar soyayyen dankalin yana kaiwa bakinsa. Ya ce, duk ba wannan ba, yanzu ina muka kwana kan maganar yarinyar nan Ummi? Ya ce, Daddy, don Allah ka cire kanka daga maganar Ummi, tunda dama tun farko babu saka hannunka a ciki. Ya ce, to yanzu me kake so na faɗa wa mahaifin yarinyar? Dan an jima ya ce zai same ni a ofis mu yi magana. Ya ce, kawai ka ce masa na ce idan ‘yarsa ta samu miji ta yi aure. Profesa ya ce, sai ka faɗa min dalilin da ya sa ka sake ta, sannan zan zartar da maganarka. Ba zan tursasa ka ka zauna da Ummi ba, amma ina so in ji dalilin da ya sanya ka sake ta. Shi ne abin da nake so. Ya ce, Daddy, ya muke da hannun agogo baya ne? Na ce maka ka tambayi Momi, ta san duk abin da yake faruwa. Profesa ya shiga girgiza kansa ya miƙe yana faɗin, na ga alamar kai da uwar kun haɗe kanku. Saboda haka kamar yadda ka ce na cire hannuna daga maganar, na cire. Ya ce, yauwa Daddy, hakan ya fi. Momi ya kalla ce, ni zan fita. Miƙewa ta ce mishi rakiya har bakin ƙofar fita, ta dawo ta zauna. Ta ce, kai ba za ka je ofis ɗin ba? Ɗan ya mutse fuska ya ce, sai an jima zani, sai na yi bacci tukunna. Ta shiga girgiza kanta kawai tana kallonsa. Ita ta ma rasa tunanin da za ta yi. Kira ne ya shigo wayarta da ke can saman kujerar falon. Yunkura ce za ta miƙe, ya ce, zauna na ɗauko miki. Ya miƙe a natse ya ɗauko mata wayar. Ba tare da ya duba ba miƙa mata ya zauna gami da ɗaukar kwaf ɗin tea ɗin ya ci gaba da kurɓa. Momi kuwa ganin Anti Jamila sai ta ji wani iri, haka nan dai ta ɗaga wayar. Daga ɗaya ɓangaren a daƙile Anti Jamila ta gaishe ta. Momi ta amsa cikin kulawa. Ta ce, jiya na yi ta jiran wayarki na ji shiru. Dalilin kenan ma da ya sa na faɗa wa baban su Ummi abin da ke faruwa. Ya ce ya kira Profesa a waya, to shine na kira ki don na ji a inda magana ta tsaya. Momi ta sauke ajiyar zuciya ta ce, Jamila, na Allah ki haƙuri ki kwantar da hankalinki, insha Allahu komai zai daidaita. Kin san dai sha'anin yara sai a hankali. Tun jiya nake tuhumar Hafiz kan ya faɗa min dalilin da ya sanya ya aikata wannan aikin. Ya ƙi faɗa min komai. Maganar dai ɗaya yake faɗa min, ya saki Ummi, amma kuma ya ƙi kawo min hujja. Don haka ina so ke ma ki tsaurara bincike kan Ummi ta faɗa miki abin. Anti Jamila ta katse ta a fusace ta ce, ban gane na tsaurara bincike na kan Ummi ba. Wani irin bincike zan yi wanda ya wuce wanda nake yi a yanzu? Sannan na ji kina magana na kwantar da hankalina. Ta ina hankalina zai kwanta? Kina nema ki tozarta ni da zuri'ata. Yanzu dama ashe zumunci ya ce haka? Wallahi da na san haka ne, wallahi Anti Rahima da ban yi saurin fara yarda da wannan auren ba. Ban taɓa tunanin za ki yi min haka ba. Ta ƙarasa maganar tana mai fashewa da kuka. Momi ta buɗe bakinta za ta yi magana ta yi saurin katse wayarta tana jin tsaki. Momi kuwa shiru ta yi da waya a hannu tana mamakin rashin kunyar da ƙanwarta take yi mata. Magana take da ita gatsal-gatsal. Tabbas dama Hausawa sun ce auren zumunci shi ke gyara shi kuma shi ke ɓata shi. Babu shakka zumuncin da ke tsakaninta da ƙanwarta yana dab da lalacewa ta sanadiyar auren da suka kulla. Hafiz ya ji ciwon abin da Jamila ta yi wa mominsa. Rai a ɓace ya ce, Momi, bari na kira ta na tabbatar mata da abin da ‘yarta ta yi wanda ya janyo na sake ta. Momi ta ƙwace wayar a hannunsa ta ce, Hafiz, baka da hankali ko? Ya bi ta da kallo yana huci. Ta ce, idan ka tona wa Ummi asiri kai ma ka kwana da shirin tonuwar asirinka. Don na tabbata Ummi sai ta faɗa duniya abin da kuka aikata. Ya ce, Momi, yanzu bana tsoron duniya ta san halin da nake ciki. Ba ni na ɗora a kaina ba, Allah ne ya jarabce ni, don haka ni zan fi jin daɗin ma duniyar ta san abin da muka aikata na saɓon Allah.
Ko dan saboda masu irin halin su farga su gane me ke faruwa. Murmushin takaici kawai Momi ta tana girgiza kanta. Ta zurfafa cikin tunanin shin waya za a yi ne ta tunkari Profesa da wannan gagarumin magana. Dan gabaki ɗaya ta lura da Hafiz ya sakar mata komai. Kowa ya nemi guri ya zauna, ita kaɗai aka bari da fargaba. Sati 2 da faruwar al'amarin, al'amura sun yi sauƙi ta ɓangaren Hafiz, yana ci gaba da gudanar da harkokinsa na yau da kullum. Yayin da kuma yake sanya ido sosai kan shige da ficen Asiya a gidan. Ko me take idonsa a kai, idan za ta tafi sukul ya dinga gargaɗin direban kenan kan cewar kada ya sauke ta a ko'ina sai a cikin makarantar. Wai duk yana yin hakan ne saboda gujewa sharrin abokansa Huzaifa da Ishaq. Ɓangaren Asiya kuwa jikinta ne ya sanyi ganin yanzu ya daina rawar jiki a kanta. Sai ita ma ta shiga taitayinta. Gaisuwa ce kawai ke haɗa su yanzu, gaba ɗaya ma ya daina cewa ta kawo masa abinci samansa. Da kansa yake saukowa ya ɗauka. Wataran kuma ya zauna a dining ya ci abin shi. Ɓangaren Ummi kuwa al'amura ne suka tsananta da ita. Ciwo ta fara yi a tsatsaye, amai da kasala gami da zubar da yawu. Ai kuwa Anti Jamila ta tasa ta a gaba suka nufi asibiti. Gwajin farko likita ya tabbatar musu da ciki ne na wata 3. Ummi da ita kanta Anti Jamila suka dinga murna don suna ganin wannan cikin zai iya sanyawa Hafiz ɗin ya maida ita ko yana so ko baya so. Na haka kai tsaye gidan Profesa ɗin suka nufa. Momi ta karɓe su hannu biyu ta sa Ladi ta kawo musu abinci da lemuka. Sai da suka ci suka ƙoshi tukunna Anti Jamila ta ciro result ta miƙa mata. Da faɗin daga asibiti muke, likita ya tabbatar mana da cewar Ummi na ɗauke da ciki na wata 3. Momi ta kasake da takarda a hannunta. Ciki, ciki, gaskiya bata ji daɗin wannan al'amarin ba. Da ƙyar ta daure ta yi murmushi da faɗin Ubangiji Allah ya raba su lafiya. Ke Ummi, ki kira Hafiz ɗin a waya ki shaida masa kafin ya dawo. Ki ce masa kuna nan. Ummi ta ɗauki waya ta shiga neman Hafiz ɗin. Lokacin shi kuma suna tare da Safina a ofis ɗinsa, ta je asibiti ta dawo a jigace. Ga cikinta ya yi wani irin girma, da alama dab take da haihuwa don gashi nan duk yanayinta ya sauya. Scanning aka yi mata, likita ya tabbatar mata da cewa kwanciyar ɗan da ke cikinta ba daidai yake ba. Kuma sannan bebin ba shi da cikakkiyar lafiya, don haka akwai buƙatar a bata gado a asibiti. Idan tana da ra'ayi za ta biya kuɗi kimanin 80,000, za su kula da ita har haihuwa. Allah sarki, Safina akwai tsoron mutuwa, shi yasa hankalinta a tashe ta nufo gurin Hafiz ɗin domin ta shaida masa abin da ke faruwa. Saboda ta san tana da tabbacin zai iya biyan kuɗin da likitocin suka buƙata. Rarrashinta yake sosai don gabaki ɗaya ciwon Safina tausayi take bashi. Ya ce ki je, insha Allahu zan turo miki 100,000 cikin akawun ɗinki. In ya so sai ku biya kuɗin gado, sauran kuma ku yi amfani da su. Ta miƙe da ƙyar ta cije bakinta ta ce na gode. Hanyar fita ta kama tinkis tinkis da bita da ido yana girgiza kansa. Yana fitowa daga ofis ɗin suka haɗa ido da Profesa cikin tsarguwa gami da rashin gaskiya. Ta yi ƙasa da kanta. Gaishe shi ta yi ta saurin wucewa tana sinne kai kamar munafuka. Profesa ya shigo ofis ɗin Hafiz ɗin ya ce wai har yanzu wannan yarinyar ba su daidaita da mijin nata ba ne? Da sauri ya ce sun daidaita tuntuni. Ya ce to zirga-zirgar me take a nan? Ga ta da tsohon ciki, haihuwa ko yau ko gobe. Cikin harhaɗa kalmomin ya ce Daddy, ai mijinta baya gari, shine dalilin da yasa ta zo gurina. Saboda ta je asibiti likitoci sun buƙaci kwantar da ita domin samun lafiyarta. To dole ana buƙatar kuɗi, shine ta zo tana faɗa min. Profesa ya girgiza kansa ya juya da nufin fita daga ofis ɗin yana faɗin Allah ya raba su lafiya. Jikinsa a sanye ya amsa da amin. Profesa ɗin ya fita ya sunkuyar da kansa ƙasa, gumi na tsatsafo masa. Sai bayan isha'i suka shiga gidan, har yanzu kuma Anti Jamila da Ummi na nan ba su tafi ba. Hafiz ganin su zaune bai kawo komai a ransa ba ya gaishe da Anti Jamila. Yana ƙoƙarin hawa benensa Momi ta ce Hafiz dawo, za mu yi magana. Dawowa ya tsaya jikin kujera. Result ta miƙa masa da faɗin sakamakon gwajin da likita ya wa Ummi shine tana ɗauke da ciki ɗan wata 3. Kai tsaye ya wurgar da takardar da faɗin ba nawa ba ne. Ummi ta nemi uban da ya mata ciki. Wannan magana a kunnen Profesa yayin da yake shigowa falon. Anti Jamila ta miƙe a fusace ta ce Hafiz, wannan wace irin magana ce? Ko dai ka fara shan ƙwaya ne? Ina Ummi za ta je ta samo ciki da har za ka ce ta je ta nemi uban ɗanta? Tana huci take maganar.
Ya ce, "Anti Jamila, ki tambaye ta, ita ta san waye uban ɗanta." Profesa ya ƙaraso gurin haɗe da buga mishi tsawa. Ya ce, "Wace irin banzan magana da wofi kake yi? Me ka mayar da ummin da har kake irin wannan shashashar maganar a kanta?" Ummi ta miƙe tsaye tana wani irin kuka, ta kalli Profesa ta ce, "Daddy, ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Yanzu zan warware muku abin da ba ku san da shi ba." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.